نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna sha nawa ne? Na'am, 17 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2025, watan 11, afuwan ƙwarai, 8 ga watan 11 shekara ta 2025. Mun haɗu cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahman, da ke lamba 31 a kasuwan Sati da ke cikin garin Kaduna, a wato unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Ibadatul Qulub fi Daw'il Qur'an was Sunna, na babban malami Sheikh Ibrahim At-Tuwaijiri, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na 16 daga farkon littafin. Za mu tashi shafi na 32, gaba ta uku daga cikin ibada ta farko, wato ibadatul af'al. 16 daga farkon littafin, amma darasi na 14 a cikin ibada ta farko, wato ibadatul af'al. Za mu tashi gaba ta uku inda malai mata take da fada'il tauhid, haka ne ko? Wato falaloli da darajar da tauhidi yake ɗauke da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tana dama asalin wato bayinsa na ƙwarai. Ya Allah ka samu daga cikinsu. Malai ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Anfal, aya ta 2 zuwa ta 3, ko ta 2 zuwa ta 4 afwan, yake cewa: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sanu dai kadai waɗanda suke muminai masu gaskiyan imani su ne waɗanda idza dhukira Allah, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu suka raurawa, bi ma'ana idan an ambaci ayoyin zunubi wa ayoyin azaba. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan ku aka karanta musu ayoyin Allah na rahama, zadatuhum imanan, sai wannan tsoron azaban da kwaɗayin rahaman ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim, kuma dangane da ubangijinsu, ya tawakkalun, gare shi kaɗai suke dogaro. Allah ta'ala sai faɗi siffofin waɗannan bayi a duniya, ya ce allazina, su ne waɗanda yuqimuna salata, suke tsaida sallah. Kaga iqamati sala shi ya ƙunshi yin ta akan lokaci da yin ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Dalilin yin ta akan lokaci shine faɗin Allah ta'ala: hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Dalilin yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku rinka yin sallah kamar yadda kuka gani Annabi sallallahu alaihi wasallama ina yin sallah. To duk wanda ya kiyaye lokacinta da yin ta a bisa sunna, siffansa na farko daga cikin waɗancan bayin Allah na ƙwarai kenan. Sannan siffa ta biyu shine faɗin Allah ta'ala: wa mimma razaqnahum yunfiqun, dangane da abin da muka azurta su kuwa suna ciyarwa. Ashe kaga rowa ba siffan mumini ba ne, kyauta da tausayi shine siffan mumini. Ula'ika, irin waɗannan mutane, maza ne ko mata, humul mu'minuna haqqa, su ne muminai na gaske wanda Allah ya da gaskiyar imaninsu. Wancan ayyuka na sallah da suka yi a duniya shine nasu, da dukiya da suka ciyar sun gama nasu. To menene sakamakon su wurin Allah ran alkiyama?
Allah ta'ala ce lahum darajatun inda rabbihim, lalle suna da wasu darajoji a wurin ubangijinsu, wa maghfiratun, da wata gafara ta musamman, wa rizqun karim, da kuma arziki mai girma, ai bi ma'ana mai yawa wanda baya yankewa. Wa qala Allah ta'ala, mala ya ce haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗi a cikin suratu Fussilat aya ta 30 zuwa 32, ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu. Istaqamu ay akhlasul amala lillahi, suka yi aikin su domin Allah, shine ma'anar istiqama, sai aiki domin Allah, sannan kuma sai aiki da duk umarnin da Allah ta'ala ya ce a yi wanda ya shar'anta a cikin addini, shine istiqama. Yin aiki don Allah da bin aikin a bisa shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce duk wanda suka rayu a irin wannan tsari, ma'ana suna da ikhlasi kuma suna da biyayya ga sunna, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sauka a gare su. Mujahid ɗalibin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu da Siddi da Zaid ibn Aslam da ɗansa suka ce abin da ake nufi da tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka a gare su, suka ce ya'ani indal maut, a lokacin mutuwansu. Haka al'imam Ibn Kathir, Allah ji kansa da rahama, shi ma ya ambata. To menene aikin mala'ikun da za su sauka ga wanda ya tauhidi din? Can ka ga an ce sun mastaqamu, ai kaga sun yi ikhlasi, yana cikin tauhidi, sun yi da'a ga Allah, yana cikin tauhidi. To wannan da suka yi, da Allah ta'ala ce ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka a gare su yayin mutuwansu. Me ya kawo mala'ikun? Menene aikinsu? Me ya amfanin saukan nasu gare ka kai mumini da za ka cika da wannan imani? To ga aikin da za su yi. Allah ta'ala ya ce za su rinka cewa ne, Allah ta khafu, kar ku ji tsoron inda za ku je na zafin fitar rai ko kabari ko watso littafai ko hawa siratsi, wannan kar ya ba ku tsoro. Wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki abin da ya subuce muku a baya, shine alhuznu. Ƴaƴan nan da ka bar su ƴan shekara 7 ko wayo ba su yi ba, yaron nan naka da kake bai da lafiya kana bige-bigen kuɗin maganinsa, Allah shine mai warkarwa, Allah shine mai arzikin, Allah shine mai raino. Shi yasa yake da suna Rabbus samawati wal ard, sannan yake da suna Rabbul alamin. Shi ke rainon kowa, shi ke azurta kowa, shi ke ba kowa lafiya, shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama. To za su ce da su Allah wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki dan kun rasa wani abu a duniya, ku kan kakanku ta yanke saƙa. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. To wannan duniya kenan, kar ku ji tsoron abin da za ku gani gaba, kar ku ji tsoron abin da za ku bari. Kai ga abin da ya fi wannan daɗi, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana kuma yi muku bishara, labari mai farin ciki na aljannan da aka rinka muku alkawarin in kun bi Allah za a baku. To yau ga ranar da za ku ga keke da keke ta zo. Nahnu, Allah ya ce mu ne. Wannan nahnu ai na isan mulki da isa ne, amma Allah shi kaɗai yake yi, ba mai tarayya da shi. Ya faɗi wannan ne saboda nuna isa da bunƙasa subhanahu wa ta'ala. Ya ce nahnu auliya'ukum fil hayati duniya, mu muka jibinci al'amuranku a duniya. Kuma za ka gane haka, duk wanda ya girma ya tasa yana da maki, kuma maki nan na kallon ka kake ci gaba, ko maki nan na kallon ka kake arziki, maki nan na kallon ka kake lafiya. Waye baka wannan kariyan? Ce da ni Allah. Allah ne ya baka. Inda an barka da iyawanka ba za ka iya da mafi kankantan makiyinka a rayuwa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk asbahin duniya sai ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin wannan. Ya rayu yanda bai mutuwa, ya wanda ke tsayuwa da ayyukan bayinsa ya jibinci ayyukansu. Kakka ƙyale ni da iyawa na daidai da kiftawan ido ya Allah. Saboda aka bar mutum da iyawansa wallahi halaka zai. Zuciyarka kadai sai ta kai ka tabaro. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i, zuciya na da umarni da mummuna. To shine Allah ta'ala ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, mu ne majibinta al'amuranku a nan gidan duniya, Wa fil akhirati, haka nan a lahira mu za mu jibinci al'amarinku, za ku karɓi littafi cikin aminci. Shine mene? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Haka ne ko? In aka ba mutum littafinsa da hannun dama an gama magana. Sannan kuma ka ga wani rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan fa aka samu zurriya, family gaba ɗaya, mutum ɗaya ya samu aljanna mafi ɗaukaka, sauran ba su kai shi daraja aljanna ba, Allah ya ce ni zan ɗaga su, zan upgrading ɗinsu, zan ɗaga matsayinsu, su je su cimma ɗan uwansu mafi ƙololuwan daraja, kuma ba nashi zan ba su ba, wata ce daban irin tashi zan ba su, don akwai abin. Ba ni na faɗa ba. Wallazina amanu wattaba'atkum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum mene min amalihim min shay. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. In mutum na ƙwarai ne mumini, to ra alkiyama ƴan uwansa danginsa duk sai an ɗaga su sun kai matsayinsa a daidaita su. Allah ya ce ba kuma nashi za mu ɗiba mu bayar ba. Allah kai mana wannan gamdakatar. Allah ka sa mu ne wanda za a ɗago su zuwa matsayinmu. Walahum fiha ma tashtahi anfusukum, a gidan aljannan nan inji Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin da rayukanku suke tsananin son shi da shauƙinsa. Walakum fiha ma tad'un, kuma kuna da duk abin da kuke da awarsa, kuke kira, kuke nema aljanna. Duk abin da kake ga babu nan duniya, in aljanna ne kana niyyarsa kace kaza ko ba shi sai ai maka shi, sai ai maka. Nuzulan, aljannan nan wata irin masauki ne ta musamman, kuma wannan masauki ne min ghafurin, daga wanda yake da yawan gafara shine Allah, rahimin, kuma mai jin kai. Siffa ɗaya in ya ɗauka nan an more gafaran kaɗai, in Allah ya ce daga mai gafara ne, magana ta ƙare. Sannan bayan gafaran kuma akwai tausayi. Yanzu ka ƙaddara ka gani, in yi muku misali ɗaya, ɗanka ne ka ga yana jin yunwa, sai ya zama na cewa kana da abinci, bayan abincin kana da kuɗi wadatattu ma'isa, wanda baka kasa akwai kuɗin nan kana da su zaka ji talauci ma baka ɗan tsoronsa sosai. To kana irin wannan matakin, zaka bar ɗanka ya kwana da yunwa alhali yana maka ɗa'a, yana maka biyayya, yana girmama ka, yana maka addu'a? Ai in ya nemi ɗaya, in ba ya sa ba sai ka ba shi 10. Kun fahimci wannan? To walillahi almathalul a'la. Shi Allah shi ke da arzikin da bai karewa. Ma indakum yanfad, Allah ya ce abin da ke wurin ku ne ke karewa. Wa ma indallahi baqin, abin da ke wurin Allah wanzuwa yake bai da ƙarshe. Arzikin Allah bai karewa. To a ce wanda ke da abin da bai karewa zai yi kyauta, ai kai ko baka ka kyautan ba, ka san wannan kyautan ta kyautu malam ko? An ba wani kyautan kuɗi miliyan 1, bai taɓa riƙe miliyan ba, da ya buɗe ya tabbatar su ne, kawai sai rinka watsa su kan fanka yana kuɗi kuɗi kuɗi, ya haukace ƙaramin zautuwa, bai taɓa, bai ma tsammanin zai samu ba. Wani abokin shi da suka yi makaranta kawai ya gan shi ya ce wane ya ga wani saƙon ka je ka duba na baka. Ai sai dinga sambatu. Su dai mata sun ji mai gida na kuɗi kuɗi. Ba filatani ba ne, a Nasarawa State ne. To ka fa bi ni a hankali. Mun fahimci wannan? To shi yasa da Allah zai shigar da mu aljanna sai ya yi upgrading ɗin kwakwalwar mun baka ba duk wannan haukan zami. Ni'iman aljannan ya wuce tunaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ma la aynun ra'at. Aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, a labarin kirkire kirkire ma kunni bai taba jin labarin ba, wala ma la khatara ala qalbi basharin, a zuciyar dan adam ma ba wanda ya taba tunanin irin wannan aljanna. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce in zai shigar da mu aljanna insha Allah sai ya daga tunaninmu da kwakwalwarmu da komai namu. Wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Sai an daga kwakwalwar ta iya gane ni'iman yadda za ta ɗauka. In ba haka ba duk sambatu za mu yi ta yi, ba za ma mu rasa ina za mu bi. Duk ƙauya za a zama.
Babban abin ban tsoro.
Na'am.
Duk da Ubangiji zai yabi kanshi, bai cewa ni, sai dai ya ce mu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan al'amari ne na girmamawa ne ga Allah. Shi yasa a nan kage ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibinta al'amuran ku a nan gidan duniya, wa fil akhirah, a lahiran ma mu za mu tsaya muku.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, sannan kuna da duk abin da ranku ke so a cikinta. Walakum fiha ma tad'un, kuna da duk abin da kuke kiraya, kuke nema a cikinta. Nuzulan, aljannan nan wata irin masauki ne, min ghafurin, daga wanda yake mai gafara, arrahim, kuma mai jin kai, shine Allah. Wa qala ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha, sanu dai waɗanda suka yi imani da ayoyinmu, imani na gaskiya, su ne waɗanda idan aka tunasar da su ayoyin Allah, kharru sujadan, sai su gaggawan faɗi zuwa ga yi ma Allah sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, kuma suna masu tsarkakewa da godiya ga ubangijinsu, wa hum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai, ma'ana suna ma Allah biyayya. Allah ta'ala ya ce daga cikin siffofinsa a nan gidan duniya, tatajafa junubuhum anil madaji'i, zaka ga kubbansu, kwiɓi shine nan gefen kafaɗa inda ake kwanciya a kansa, ko elbow kenan ta nan sama. Allah ta'ala ya ce za ka ga wannan kwiɓin nasu yana nisanta anil madaji'i, gabarin shimfiɗinsu wanda suke kwanciya, ma'ana ba sa bacci da yawa a dare, suna ƙiyamun laili. Yad'una rabbahum, sun miƙe suna kiran ubangijinsu, khawfan, suna masu tsoron azabansa, wa tama'an, suna masu kwaɗayin ni'imansa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan daga cikin abin da muka azurta su a gidan duniya suna ciyarwa. Allah ta'ala ya ce, fala ta'lamu nafsun, ina ma da a ce rai ta san, ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye musu, min qurrati a'yun, na sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na sallan dare. Bi ma'ana inda rai ta san sakamakon sallan dare, da ba za ta yi wasa da shi ba. To kaga waɗannan duk ayoyi ne. Sai malam ya kuma juya zuwa kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine fi dau'il Qur'an was sunna din. Waɗannan fuka-fukai biyu na cin nasara kenan. Ba a gane me Allah ke nufi sai an bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, hadisi Imam al-Bukhari kenan na 99, as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamati, mafi rabautan mutane da cetona a ranar alkiyama, bi ma'ana mutumin da zai fi kowa rabauta da cetona a ranar alkiyama, man shine mutumin da mace ko namiji, wannan man ɗin ta ƙunshi mace ya ƙunshi namiji, dukkan wanda qala la ilaha illallah, ya ce babu abin bauta bisa cancanta face Allah ta'ala, khalisan min qalbi min qibali nafsihi, ya faɗa haka daga birnin zuciyarsa don Allah, kuma Allah yake nufi ba wani abin duniya ba. To kaga wannan ai arziki ne. Mun faɗa a wancan darasin, daga cikin rahaman tauhidi da ya zamto da zuci ake yin sa, kowa zai iya. Ɗan ƙaramin yaro da ya fara magana yake gane abu zai iya, babba zai iya, mara lafiya zai iya, mai ƙarfi zai iya, mai rauni zai iya, mace za ta iya, namiji zai iya. To kaga wannan sai aka ce khalisan min qibali nafsihi, daga zuci, daga rai, kuma kowa an ba sa ran nan, kuma an ba shi hankali, kuma an ba mu musulunci. Malai ce waja arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wani balaraban ƙauye, shine arabi. In an ce arabi, balarabe amma na ƙauye. Sabba annabi sallallahu alaihi suka ce muna sha'awan a samu wani balaraban ƙauye amma mai hankali ya zo wurin annabi sallallahu alaihi masa tambaya, saboda su an hana su su yi masa tambaya. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. To sai suke shiru. Amma shi balaraban ƙauye bai san ayan ta sauka ba, da haka shi ayan ba za ta kama shi ba. To suka ce suna sha'awan a samu wani ya zo mai hankali ya yi tambayan da za su amfana, dan akwai wanda sai a hankali. Wani da ya zo kawai sai ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam, shaƙe wuyan rigansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam numfashinsa zai ɗauke, ya sa hannuwansa ya raba. Sai na Umar ya tashi zai isar masa da saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi, iya nashi arzikin kenan a jikina. Ya ce da shi yaya? Ya ce an ce min in an cutar da kai kafi kyautatawa da yawa. Ka ji abu sai ka ce ATM mashi, in ka lallatsa sai ya baka dukiya. Sai ya ce kai, amma maganar shi ta yi muni. Eh, bai cewa idan kaza da kazan nan da ka tattara ba na kaza da kazan ka ba ne a bani. Dabbobi yake nufi da tumaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce saboda tarkacen duniya sai ka shake ni.
Mali ni duniya ina ruwana ma da ita. Kun fahimci magana? Sai ya ce to yanzu kai mai dalili? Ya ce tumaki. Ya ce a ƙirga mai 100. Ya ce ni kaɗai ne fa. Shi ya tsammana ba shi biyu ko uku. Ya ce ni kaɗai. Annan sulasa ya ce ku ƙara mai wasu. Sai da aka ba shi kusan ma bai na jabalai ne azimai ne, duwatsu guda biyu manya. Makiyaya suka ce ba su gaza dabbobi 200 ba aka ba shi kyautansu. Da ya kaɗa su har juyowa yake ga wai in shaƙe mutum ya ban wannan, ko dai an yaudare shi ne ya sha kwana a bi shi a tare a ƙwace. Ya ga ba wanda ya damu da shi. Da ya je ya kora ya kora ya kora ya je wurin mutanen sai ce ya qaumi aslimu, ya ku mutane wallahi ku zo ku je ku musulunta, ni kam dai na bi. Ya ce fa inna Muhammadan ko yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa. Annabi sallallahu alaihi yana kyauta irin kyautan wanda bai tsoron talauci. Ya ce wallahi ku je ku karɓi naku gana wani dai nasira. To ƙarshe sai gashi su suke taimakon addinin, sun gane ashe duniyan ba komai ba ne. To kaga dai amma a yanda ya zo da abin sai a hankali. Shi kuma wani da ya zo ya ce zan tambaye ka amma ka yi haƙuri da ni, zan tsananta maka a tambaya. Kai da jin zan tsananta maka kuma mutumin ƙauye ai sai a hankali. Akwai shi ne sai ce ma nan sallallahu Allahu arsalak, ka gaya mun gaskiya tsakaninka da Allah, Allah ne aiko ka? Ka gaya mun gaskiyan magana. Ya ce Allahu arsalani, wallahi Allah ne ya aiko ni, ba ƙarya ba ne. Sai ya ce tsakaninka da Allah, Allah ya ce mi sallah, ma'ana ba kai ke so ka samu exercise ba. Ya ce Allah ya sa ni. Ya ce azumi, ya ce yana gama ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba, abinda nake so na samu. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙara mai da bayanai. Ya ce wannan Allah ma da ya aiko ni shi yake sa dabbobinka su haihu, shi yake saukar maka da ruwan sama, shi dan ya ƙara sa mishi san Allah. Kaga sunna. Sai kira shi zuwa ga Allah. Bambancin malamin sunna da wanda ba na sunna ba kenan. A ta tsoratar da kai wani waliyi da wani shehu, to da suka mutu su ya aka yi suka mutu ne kam su tsaya su yi ta taimako mana. Kun fahimci magana? Ba haka ba ne. Ai in mutum bai fahimci sunna ba malam, duk hankalin shi sai an sukurkuta shi. Programming mutane suke, Allah ya albarka ƙwarai kuwa. To Allah ka tsare mana imaninmu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala ya ce waja arabiyun, wani balaraban kauye ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya ce ya rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mal mujibatani, menene abubuwa guda biyu na tilas da wanda Allah ya hana da wanda ya ce a yi? Me Allah ya wajabta a yi, me Allah ya wajabta kar a yi, ma'ana ya haramta. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, man mata, duk mutumin da ya mutu, la yushriku billahi shay'an, bai baya shirka da Allah da ɗai, da khalal jannata, ya riga ya shiga aljanna. Ina gaya maka a harshen da baya karya. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ya shigan saboda Allah ba zai tozarta annabinsa ba. Kun fahimci magana? Kun ga na farko kenan. Sai wajibi na biyu, wa man mata yushriku billahi, wanda ya kuskura ya mutu yana shirka da Allah shay'an, ko mun kankantan shirkan, da khalan nara, ina tabbatar maka sai ka gan shi a gidan wuta inda bai tuba ba. Allah kai mana tsari. To sai malam duk bayan ya kawo waɗannan sai ya ce wa haqiqatut tauhid, kaga haƙiƙanin abin da ake nufi da tauhidi, wa lubabihi, da tsantsansa, tsokansa, asalin mai da a ce tsokansa sosai, in ka samu ka samu yanda ake so, shine an yara abda, mutum ya wayi gari bawa yana ganin annal umura kullaha biyadillahi, duk wani al'amari da ka sani a wurin Allah yake. In Allah ya baka ta ya badu, in Allah bai bayar ba, ba wanda ya sai ba da. To mutum ya yadda da wannan, ya yadda duk al'amura gaba ɗayansu suna hannun Allah ne, bayarwa da hanawa da yalwatawa da ƙuntatawa, wahdahu, Allah kaɗai ke yin wannan. Ru'yatan, wato irin gani, ma'anar ru'ya gani da yarda, wanda taqa'ul qalba anil iltifati ila ghairihi, wanda za ta yanke zuciya daga juyawa zuwa ga wani wanda ba Allah ba. A ce maka Allah zai kai tunanin wai wani zai iya hanawa? A ba Allah ne zai yi ba, dama kawai ba Allah ba ne, mutum aka dogara da shi. Amma in dai aka ce Allah ne zai yi, To duk wani ma wanda zai ce ba haka ba ne, ya daɗe bai ce ba. Ba abin da zai faru sai wanda Allah ya so. To shine mutum ya rinka ganin Allah ta'ala duk al'amura a wurinsa suke shi kadai, irin gani wanda take yanke zuciya daga juyawa zuwa ga wani Allah. Minal asbabu ko? Nan minal asbabu ya haɗe kwamfuta ya haɗa rubutun da wawun ɗin nan da ba'un araba suke. Minal asbab na daga sabubba, wal wasa'id da hanyoyi. Wani ba zai zama maka connection ba sai da Allah. So nawa kake ganin wani ma wanda ake ga shi zai yin sai ta walakanci ya ƙi, a sanadiyan walakanta ka da sai wani ya ganka ya taimake ka. Ana samu ko ba samu? To shi kenan, in kuwa haka ne ashe duniya lahiya lau. Malam sai ka dalili ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Wannan kwanaki shidan fa ba wai dan sun gagari ya halicce su a lokaci guda ba ne. Allah yi su ne mata kwanaki 6 saboda mu rayuwar mu an sa ta bi sannu a hankali dan mu koya daga wannan sunnar. Ba wai dan yawan su ya kai ga sai an kai su kwanaki shidan ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya wace suran da ya faɗa sai ya ce wa ma massana min lugub, kuma gajiya bata shafe mu ba, bi ma'ana in mun so za mu yi su ƙasa da haka subhanahu wa ta'ala. To Allah shi halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki 6, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita kan al'arshi. Kaga nan tauhidi ne, aqida ce mai ƙarfi a nan wurin. Da akwai wanda suke da aqidan Allah yana ko ina. To hadda ban ɗakin gidanka kenan, hadda bola inda kake zuba shadda ka yatsar da bola. A'a, Allah ta'ala istawa ala al'arshi, gashi da kanshi ya ce ya daidaita kan al'arshi. To za ku canza masa magana? Ko mutumin kirki ya magana, in kana da daraja ba za ka canza mai magana ba, ballantana mahaliccinka. Idan har za ka nemi ƙarin bayani sai dai ka tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ake mawahayi kuma shi ya tabbatar da wannan. Kuma har annabi sallallahu alaihi bar duniya, har waɗannan alƙurunul mufaddala, ƙarnoni guda uku masu daraja, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam as-salafus salih, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, har suka kare karkatakaf suna kan wannan fahimtar ne. To inda ba addini ya zama technology ba, ai dole ka yadda ko fahimtar su ne daidai. Inda dai jirgin sama ne sai a ce to an kirkiro jirgin sama daga baya, amma in dai addini za a yi da sunan bautawa Allah, to haka za a bar abin yanda yake. Allah ta'ala ce sun mastawa alal arshi. Jama'a, Allah ya daidaita kan al'arshi. To ayin an ce ya daidaita kan al'arshi, abin da ke wuri kaza da kanshi ya ce wasi'a kulla shay'in ilma, yana sane da komai kuma baya gajiya, baya gengedi balle ya bacci. La ta'khudhuhu sinatun, da kanshi ya ce kulla yawmin huwa fi sha'anin. To inda Allah ce ga yanda yake, me sai ka za ka yi mai fasara? Kai dai ka bi shi abin da ya ce, ka gama naka. In ka ce za ka bi diddigi sai ka ruɗe, sai ka zo kana ƙaryata abin da ba haka ba, kuma ba za ka iya fahimta ba, saboda bai maganan ba ɗan adam ba ne irinka. Amin ya rab. Yughshil lailan nahar, dare yana lulluɓe yini, yatlubuhu hafifan, yana neman sa cikin gaggawa. Washamsa wal qamara wan nujum, kaga rana da wata da taurari, musakharatun bi amrihi, abun horewa ne da umarninsa. An ka ba wani bashi ya ce sai gobe, kaga sai an jira rana ta faɗi ta fito, da ita aka hore ka gane gobe ta yi. Eh? Idan mace za ta yi idda ko za ta yi takaba da watanni, kaga wal qamara kenan, da watanni za ta ƙirga, thalathata ashhurun wa ashara. Allah ya ce ku ƙirga wata 3 da gwana 10, kaga sun fito a nan. Wan nujum, taurari da su ake gane alƙibla ga wanda suka san iliminsu. Dukkaninsu su ma waɗannan Allah ya hore su ne a gare mu don mu amfana, banda lafiya na jiki da muke samu. Ala, Allah ce ku saurara, ku ba da hankalin ku wuri ɗaya. Lahul khalqu wal amr, dukkanin halitta da umarni na Allah ne. Duk wanda ka gani Allah ya halicce shi, duk halin da ka ga mutum a ciki kuma Allah ne ya sa shi. Ya Allah, kar ka samu a cikin halin da ba za mu iya ba don tsarkin sunayenka. Mala ya ce tabarak subhanallah, Allah ta'ala ce tabarakallahu, alkhairan Allah sun yawaita, rabbul alamin, wanda shine ubangijin talikai. Sai malam ya ce fala yaral Abdul khalqa wal amra, Don haka in dai mun fahimci wannan aya da ɗai, kada a ga bawa, kada bawa ya ga halitta da umarni illa biyadillahi wahdahu, face a hannun Allah suke. Duk abin da kake nema, in ma arziki ne, nema wurin shi. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Wala yara al'ata'a, kada bawa ya rinka kallon kyauta, wal man'a, da hanawa, illa biyadillahi wahdahu, face a wurin Allah. Ashe ba ku ga Allah ya ba Annabi Musa arzikin sa jikin Fir'auna ba? In ce Fir'auna neman shi yake zai yanka ya kashe, shikenan. Aka ce kuma to dan a nuna maka gwani ne mai yin aikin, ya ce to kai za ka raine shi ma har zuwa lokacin da zan ba shi mulkin. Ni ko wallahi na san duk wanda ya maganin Fir'auna ba wanda ya isa ya gagare shi a wannan zamanin. Ballanta da wani mai kai kamar na agwagwa daga wancan ƙasan mai cewa zai diran mana. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lana Allah dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirin la maula lahum. Haji zalunci wa ana kashe kiristoci. Ya nuna maka ma wannan maganar cikin giya aka yi ta da maye da rashin hankali. Bai ba a ma san Najeriyan ba. Su kansu kiristocin sun ce ba a kashe su, amma ka ji dan ƙwaya yana cewa ana kashe su. Ana so ne kawai a shigo a tatsi man fetur ɗin ƙasanmu, a tada bala'i, a ta ɗiban man fetur ana fita da shi. Yawwa, yawwa, wai kaɗan dai kenan. To ka gani ko? Shi ne magana. To ka gani ko? Ka gani? Shi yasa in dai kana Najeriya musulmi, wallahi ka gode ma Allah, kuma kakkai da araba ka da imani. Duk abin da za ka rasa ka araba ka da imani. Sauran abubuwan ai ta bugawa, inda Allah ya yi shi kenan a tsaya nan. Amma dai imani yan uwa kar a rabu da shi. Malai ce wala yaran naf'a wa dhurra, kada mutum bawa ya rinka ganin amfani da cutarwa illa biyadillahi wahdahu, face a hannun Allah shi ka budu rabbahu, kuma mutum ya rinka bauta ma ubangijinsa bi mujibi hadhihi al-ma'rifa, da abinda wannan ilimin ya gadar masa, ya wajabta masa. Allah ya ce kaza za a yi, to shi za a yi. Ba ka ganin kaza, ba na gani tun daga inda Allah ya ce. In ne Allah ya ce ga inda za a bi, to mu makafi ne a wurin bin kowa in ba Allah da manzansa ba. In kana so mu ganka, ka biyo layinsu, mu ganka a layin Allah da manzansa, to anan muna gani ka mujiya. Amma a ce wai baka gani, ya za mu gani? Me za mu gani? Ga Qur'an, alkitabu wa sunna, ka gani kamar mikiya bawan Allah ƙwarai da gaske. Allah ya biya da aljanna. Saboda haka mu yan birni ne wayayyu, saboda muna gane Qur'ani, muna gane hadisi, kuma mu wannan ya ishe mu arziki ko ba mu da komai. Muna da komai, Allah ya albarka. To wannan shine ya ku ƴan uwa, kuma muna roƙon Allah ya raya mu kan wannan, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai. Mala ya ce Allah ta'ala da kansa ya raba gaddama, ya ce zalikumullahu rabbukum. Duk fa wannan amfani da cutar wanda bayar wanda hanawan dukkaninsu daga Ubangijinku Allah ne. La ilaha illa huwa, dan haka ku sani babu abin bautawa bisa cancanta face shi. Khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci dukkan komai. Duk wanda zai ce maka to kaza kazan nan ma Allah halicce shi. A wani wuri ya ce wallahu khalaqakum wama ta'malun, da ku da duk abin da kuke ni Allah na halitta. Sai Allah ta'ala ce fa'buduhu, dan haka ku bauta ma Allah, kar ku hada shi da wani, kar kuma ku gajiya. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi mai kiyayewa ne da komai. Allah ya san halin da kowa yake ciki. Allah kai mana gamdakatar. To sai gaba ta huɗu, malici aqsamut tauhid, karkasuwan tauhidi. Za mu ji me yasa suka karkasu, menene ma'anan karkasuwan. Malici at-tauhid alladhi da'at ilayhi al-anbiya wa rusul naw'ani, irin tauhidin da annabawa da manzanni suka yi kira zuwa gare shi nau'i biyu ne. Al-awwalu, nau'i na farko, tauhidul ma'rifa, shine tauhidin sanin Allah, wal ithbat, da tabbatar ma Allah da duk abin da ya tabbatar ma kansa, an zauna lafiya. Wa huwa tauhidur rabbi, shine tauhidin kadaita Allah bi zatihi, da zatinsa, wa asma'ihi, da sunayensa. Ba a sa masa suna sai sunan da ya sa ma kanshi, kuma ba a karkatar da ma'anan sunan zuwa ga wani ma'ana, a yanda ya faɗa haka ake ɗaukansa. Wa sifatihi, da siffofinsa.
In ya siffanta kansa da wani abu, ana yarda da shi ba tare da binciken ya yake ba. Wa af'alihi, da aikace aikacensa wanda duk muna gani. Wata 2 baya muna shan ruwa, yanzu ga mu ba ruwan. Aikin waye ne? Aikin Allah ne. Wa yusamma, irin wannan tauhidi shi ake raɗa ma suna hadha tauhid, irin wannan tauhidi da tauhidin rububiyya, tauhidin rububiyya. Wa tauhidil asma was sifat, wa tauhidil asma'i was sifati, sai kuma tauhidi ana kiransa da tauhidin suna Allah da siffofinsa. Wa tauhidin rabu af'alihi, da kuma tauhidin kadaita Allah da aikace aikacensa. Ina ka samu karkasuwan wannan tauhidin wanda ya cewa kuma yan bid'a ne? Ina kuka kirkiro karkasuwan tauhidi gida uku? Allah ne ya raba da kansa. Malamai suka ce in dai kana fahimtar Qur'ani to zaka fahimci karkasuwan tauhidi gida uku. Kaɗan daga ciki abinda Malam Uthaymin ya kawo, faɗin Allah ta'ala, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah ya ce shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Yanzu an ware ma tauhidin rububiyya, keɓantan Allah da samar da bauta a bayan babu ita, ya samar da ita, ya juya ta, ya kashe ta, ya raya ta, ya sa mata rai, kuma ya sake dawo da ita bayan mutuwa. Kaga anan Allah ya faɗi wannan, sai ya ce fa'budhu wastabir li ibadatihi, ko bauta mishi. Kaga tauhidin uluhiyya ko kuma ku yi haƙuri ku doge wurin bautansa. Ya faɗa shi kaɗai za a yi ma wannan. Sai ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taɓa jin wani takwaran Allah mai aiki irin na Allah, mai yin yanda Allah yake yi? Akwai wanda ka taɓa ji ya sa ma kansa suna Allah? Wanda ma ya karambanin ai kaga yanda ne da shi shine Fir'auna, da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da ya ce wa ana rabbukumul a'la, sai Allah ya ce fa akhadhahu Allah nakalan akhirati wal ula. Muka hada azaba muka dandana masa, sannan kuma gagawansa na Allah ce na aje wa'azi ga 'yan iskan baya. Ko falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Saboda ga jikinka nan ba zan tabar da shi ba, ko yau ka je Misira za ka gani. Ya ce zan barka ne don in 'yan baya sun zo su gani su san ga wanda ya shegantakan ga yanda muka yi mai a nan. Ko a nan ka kalle shi malam baƙi wulik, balarabe ne amma ya koma kama abin tsoro, abin tsoron gaske, abin darasi. To banda kuma fa na ranar alkiyama, Allah kai mana tsari. To wannan shine as-tauhid al-asma wa sifat. Sai malai ce wa idza Arafa al-abdu rabbahu bi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, idan har bawa ya san waye Allah ta hanyar sanin Allah a zatinsa da sunayensa da siffofinsa da aikace-aikacensa, in ko har ka fahimci haka, to wahadahu, ba wannan ko shakka babu zai kadaita Allah da bauta. An gane wannan ko? Eh. Wa sarafa al-ibadata lahu wahdahu, kuma in bawa ya fahimci haka to zai karkatar da bauta zuwa ga Allah gaba ɗaya shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Sai ya ce ga inda za ku gane haka, faɗin Allah ta'ala da ya ce fa'alam, to ka sani, la ilaha illallah, babu abin bautawa bisa cancanta face Allah. Kun ga wannan ko? Idan har ka san wannan, fa'alam, in ka sani, to shine sai la ilaha illallah ta biyo baya. Sannan wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka. Kaga aiki ya biyo kenan, tunda har ka san waye Allah to ka san ko ya dace ka nemi gafaran zunubanka. Walil mu'minina wal mu'minat, kuma kan roƙa ma mu'minai ƴan uwanka maza da ƴan uwanka mu'minai mata. Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah subhanahu wa ta'ala shine yake sanin mutaqallabakum, kai kawanku na rana wanda kuke yi da rana, wa mathwakum, da kuma wurin kwanciyanku da dare. Allah ya san inda ka je yau, ya sa abin da ka yi, sannan an jima kuma ya san ina za ka ƙare. Me wannan yake nufi? Idan ya so ya kama bawa ba zai tsira ba, kuma in ya so ya azurta bawa ya san adireshi inda yake zai kai mai arzikin. Duk su ne abin fahimta da ayar. Wa man Arafa kabir, kai mala ya iya magana. Wa man Arafa kabir, duk wanda ya san mai girma wato shine Allah, kabbarahu, ko shakka babu zai girmama shi. Tuwon girma miyan sanama, duk wanda ya san Allah zai bauta masa. Wa man Arafa majid, duk wanda ya san wanda yake mai isa, majjadahu, zai girmama shi irin girmamawa na isa. Wa man Arafa al-azim, wanda ya san wanda ake ce ma babba, Azzamahu, to zai kalle shi a matsayin mai girma. Wa man Arafa al-ghaniya, wanda ya san mai arziki, istaghna bihi, zai nemi wadatuwa da shi. A to kana neman bashin miliyan 1, ka je wurin abokinka mai tsinkakken takalmi? Ina za ka? Wurin mai kumban susa, mai karamci, mai tausayi, mai yi babu gori. Haka ne ko? To halla kuma shi ke da arzikin gaba ɗaya. Shi yasa ce wallahu huwal ghani, Allah shine mawadacin, wallahu al-ghani wa antumul fuqara, ku ne mabukatan. Allah ka bamu da yawa kuma ka bamu masu albarka. Wa man Arafa al-karima, duk wanda ya san mai karamci, sa'alahu, to yakan tambaye shi. Dan malam kai ka sa ko wanda da ka tambaye shi gara ka kwana da yunwa, saboda bayan hanawa gori zai biyo baya, magana mara daɗi zai biyo baya. Wa man Arafa al-qadir, duk wanda ya san mai iko, wanda in ya ce zai yi ba wanda ya isa ya hana saboda isansa, ista'ana bihi, to wurinsa zai nemi taimako. In ka san wanda in ya faɗa shi kenan haka za a yi. Wani bawan Allah, Allah ya bashi wani matsayi, an zaɓe shi cikin waɗanda za a sa su a matsayin, sai wani shugaba a ƙarƙashin inda yake, shugaban kawai ya ce a ba za shi ba. Kun fahimci magana? To ya za a yi haka? Sai aka ce to ai sarkin gari kaza yana da girma a idan wanan nan da ya ce kaza kaza, yana girmama shi, yana ai sai ya ɗauki mahaifin shi kawai suka nemi ganin sarki. Mai martaba ya ce haka ne, to aya ina lamban shi? Aka ce ai kaza kaza kaza, aka nemo aka kira, ya ce in an kira a miƙa mun waya. Ana miƙa, ya ce mai martaba wa ke magana? Ce ran kai daɗe, ai kala lafiya an kala. Ya ce mun ji abin da ya samu ɗanmu na arziki, ashe muna murna, muna taya murna, ashe Allah ya kai shi matsayi kaza, ina taya ka, ina taya kaina, Allah ya ƙara mishi albarka, mun gode da yadda ka bashi dama. Ya ce ba komai ranka daɗe, ba komai, mun aka bashi takarda ya wuce. Shine wa man Arafa alqadir, wanda ya san mai iko, ista'ana bihi, sai nemi taimako a wurinsa. Saboda akwai wanda in kun je da kai da shi duk wuya za ku sha. A unguwan nan wallahi alazim akwai wanda ya sama ma wani aiki, ya je ya ɗauko mahaifinsa da kawunsa suka je masa godiya, ya ce baka san me godiya ba, ku biyu, ka tuna ko Malam Nura? Ya ce ku biyu godiya, ku biyu. Ya ce ka je ka taro jama'a, ni ɗan siyasa ne. Sai da aka je unguwa aka yi karere da Allah ku raka wurin honorable za mu yi godiya. Ya sa ana zuwa ce yawwa, da suka tafi yawa ya ce yanzu kai godiya, ni da zan yi kamfen ka zo min da babanka, ƙuri'unku guda nawa ne a gidanku? Haka ne, shi ma din da tun farko ba hakan yayi ba, da kawai ya tattara an je a ce akwai kanin wane ma, shi ma takaddan shi na nan, sai ce ai za mu iya, ba matsala, dama mutum uku za mu ba ku. Amma kai shi ba a ku zo mu tafi. Allah ya sa mu dace. Wa man Arafa Razzaq, wanda ya san mai azurtawa, shakarahu, zai gode masa. Allah mun gode ma. Wa man Arafa Rahman, duk wanda ya san mai rahama, istarhamahu, zai nemi rahama a wurinsa. Allah kai mana rahama. Wa man Arafa al-ghafur, wanda ya san mai gafara, istaghfarahu, zai rinka neman gafaransa. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Malai ce ga dalili na da yasa na faɗa muku wannan. Huwal hayyu, Allah shine rayayyen da mutuwa ba ta riskansa. La ilaha illa hu, babu an bauta bisa cancanta face shi. Fad'uhu, daka ku kiraye shi, ma'ana ku bauta masa. Mukhlisina lahuddin, kuna masu kyautata tsabtace addini, tsarkake addini a gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ubangijin talikai. Malai ce man Arafa malik, duk wanda ya san waye mamallaki mai mulki, lam yaqif bi babil abid. Ku ji wannan magana. Man Arafa malik, duk wanda ya san sarki, ya san yadda ikon sarki yake, lam yaqif bi babil abid, ba zai je kofan bawa, bawan sarki yana tsayuwa a bakin kofansa ba, saboda shi ma bawa mallakansa aka yi, sai yanda aka yi da shi. Wa man Arafa al-kabir, haka wanda ya san mai girma, lam yaqif bi babis sagir, ba zai tsaya a kofan yaro ba. Yaro yaushe ya hankali ma ballantana ya san amfani da cutarwa. Wa man Arafa al-khaliq, wanda ya san mahalicci shine Allah, lam yaqif bi babil makhluq, ba zai zo gaban mutane na kai karan Allah wurin su ba. Mutane za ka yi nemi taimakon su, ba laifi ba ne a cikin abin da za su iya, kuma a cikin abin da ba za su yi maka gori ba. Amma ko za su yi maka, sani Allah ne kaddara su yi maka. Wani ma yana so ya yi makan, amma Allah sai hana shi yanayin yi maka din, kuma yana da abin yi maka din.
Amma Allah ya roƙe yadda zai maka, wallahi sai ka ga a mutunce maka, kana godiya yana godiya. Ka san ana wannan. Wani saboda karamcin shi in ya baka yana ma godiya, sai ka ɗauka kai ne ka bashi. Mutane akwai masu daraja, Allah ka sa mu cikin su. Wa man Arafa al-ghaniya, haka ne kuwa? Duk wanda ya san mawadaci, lam yas'al al-faqir, ba zai zo yana roƙon talaka mabukaci ba shi ma. Wa man Arafa al-qawiyya, wanda ya san mai ƙarfi, lam yatawajjah ila ad-da'if, ba zai fuskanci mai rauni ba. Wa man Arafa al-qadir, wanda ya san mai iko, lam yaqib bi babil ajiz, ba zai tsaya a kofan gajiyayye ba. Wa man Arafa al-karim, wanda ya san mai karamci, lam yaqib bi babil bakhil, ba zai zo kofan marowaci ya tsaya ba. Male ce ga dalili, huwallahu, shine dai Allah da muka sani, alladhi la ilaha illahu, wanda babu an bauta bisa cancanta face shi, alimul ghaibi wa shahada, shine masanin abin da ke ɓoye da wanda ke sarari. Huwar Rahman, shine mai jin kai ga dukkan bayi hadda kafirai da wanda ba musulmi ba. Ar-Rahim, kuma mai tausayi ga muminai kadai a ranar alkiyama. Shine bambancin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Huwallahu, shine Allah subhanahu. Wancan fassarar da na yi tace Malam Usaimin yayi. Huwallahu, shine Allah, alladhi la ilaha illahu, wanda babu an bauta bisa cancanta face shi. Huwal Malik, shine mamallaki. Arzikin da dukiya da lafiya da rai da mutuwa duk suna wurinsa, da aljanna. Al-Quddus, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Quddus, wato wanda yake mai tsarki, matsarkaki kenan ko mai tsarki shine Al-Quddus. Assalam, sannan Allah subhanahu wa ta'ala shine Assalam, wato amintacce. In ya ba mu aminci ba yanda Amurka za ta yi da mu, kuma Allah da ya ba mu aminci saboda albarkan Alkur'ani da sunna da ake a doron ƙasa. Al-Mu'min, Allah subhanahu wataala shine mai amintarwa. Allah ka amintar da mu daga sharrin Amerika da duk ma wani maki na gida da na waje. Shine Al-Mu'min. Al-Muhaimin, sannan Allah subhanahu wataala shine mai kula da komai, shine ma'anan Al-Muhaiminu, shine mai kula da komai. Al-Aziz, mabuwayin da ya fi ƙarfin kowa. Aljabbar, sannan Allah shine mai tsananin ƙarfi, shine Aljabbar, mai ƙarfin da ba mai ƙarfi irin nashi. Almutakabbir, sannan Allah ɗaukin sarki shine mai nuna isa. Karka ce Allah shine mai girman kai, a'a, shi Allah nuna isa yake yi, kowa bai kai shi ba. Kai ko in ka nuna isa akwai wanda ya fika, wanda suka fika ma ba wanda ya fika ba. To shine almutakabbir, in ji Allah subhanahu wataala. Yace subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, gabarin abin da suke hada shi da shi na shirka. Huwallahul khaliq, Allah dai shine wanda yake mahalicci, albari'u, mai kagawa, yayi wannan fari, yayi wancan baki, yayi wannan mace, yayi wancan namiji, yayi wannan mai ƙarfi, yayi wannan mai rauni, kuma duka ba gajiya bane, hikima ne ta sa haka. In ka natsu duk zaka ga hikima. In duk duniya aka yi ƙarfi ba, duniyan ba za ta taɓa daɗi ba. In duk duniya aka yi rauni, duniyan ba za ta taɓa daɗi ba. In duk duniya aka yi kuɗi, duniyan ba za ta yi daɗi ba. Amma Allah ka sa mu ne masu kuɗin na halal, ba mu ne masu talaucin ba. Ko ba ko kuna son talauci? Malam Abdullahi, a to ai ban sani ba ko imanin ka ya fi na Yau to baba ya ce yana kusa da kafirci, da aka ba mu so, wallahi gaskiya ne. To Allah ka ba mu mai albarka. Al-Musawwir, Allah subhanahu ta'ala shine mai surantawa, ya sa kowa a nau'in halittan da ya so. Sai ka haifi ɗa, sai a ce oh, kaman kakanka wane. Haka za ka yi wata tsohuwa ta ce ƙuruciyarsa kaman na kakanka, kai ko kakan ko a hoto baka gan shi ba. Lahul asma'ul husna, Allah shine yake da sunaye alhusna, mafiya kyawu. Karka ce yana da sunaye kyawawa. In ka ce kyawawa, wasu za su iya fin su kyau kenan. Amma in ka ce mafi kyau, ya nuna an ƙura kyau. Shine alhusna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, duk abin da ke ƙasa da sama suna ma Allah tasbihi. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, amma buwayansa bai sa ya zalunci. Alhakim, mai hikima ne. Da wuya ka ga mai ƙarfi baya zalunci, sai in Allah ya tsare. Mai ƙarfi ko ya sani ko bai sani ba, wani zaka ga sai ya zalunci bai ma san yayi ba wani lokacin. To Allah shi yana da buwaya amma baya zalunci, sai da hikima. Allah subhanahu wa ta'ala kenan. To wannan shine abin da Malam ya kawo a nan waɗannan sunayen da suka zo na Allah subhanahu wataala da siffofinsa a wannan aya, malamai suka ce duk wanda ya jero su, ya yi tawassuli da su, ya roƙi Allah, ana biyan masa buƙatansa. Suna daga cikin sunayen da in aka roƙi Allah da su, to Allah bai dawo da wannan addu'an ko buƙatan da aka nema wurin Allah. Da aka ga kafin alƙalami nan na sunna. Minti nawa nake da shi? Wayaji 11 ko? Malai ce wa hadha azamu anwa'i tauhid. Wannan tauhidi da muka ji shine mafi girman nau'in tauhidi. Li'annahu, domin irin wannan tauhidin, ya ta'allaqu bi ma'rifatir rabb, yana ratayuwa ne da sanin Allah. Wa yuthmiru lil abdi, kuma yana gadar mabawa a'zamu thamarati, mafi girman sakamako. In ka san shi, to zaka samu sakamako mafi girma. Menene sakamakon? Min hubbillahi, na son Allah. Idan Allah ya so mutum, malam, ko gwamnati ta so ka fa, sai an gama tenuwan zaka wahala. Kuma in ta ga dama sai ta buɗe ma wani bututu kai ta tarawa har sai ka yi tudu. Ko an ce waccan mikiyar ta kamo ka, sai dai ta yakuci wani abu ta bar ma sauran. To wannan fa gwamnati ne, na ga Allah. In Allah ya ce za a yi, Allah bai da tenuwa ai, subhanahu wata'ala. Tenuwan kenan kai ka cika da imani, nan kuma hutu zaka je ba asara ba. Wa ta'zimihi, da girmama Allah. Mutum zai ji yana son Allah kuma zai girmama shi. Wa takbirihi, da ganin girman Allah din. Wa tajmidi wa tamjidihi, duk ma'anan su ɗaya. Wa dhulli lahu, da jin mutum zai je yana kankan da kanshi zuwa ga Allah. Wal iftiqari ilaihi, kuma ko da yaushe zaka ji kana kai kukan bukatunka wurin Allah. Idan Allah kaga ka duba abu ɗaya in kai, sai Allah ya maka abubuwa da yawa. Da wuya kaga Allah ya ce ka yi ibada ɗaya kuma sakamakon ka ɗaya ne, zai wahala. Ku duba takawa ka gani, tsoron Allah, ai duk za mu zo mu cin musu a gaba, suna nan. Duk sai ya ɗauki kusan sunayen Allah ɗin nan ya koya maka yadda za ka mu'amalanci Allah da su. Har a suna nan a gaban Allah da za ku ji. Ku kalli misali ɗaya da nake so na yi shine Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, kaga aiki ɗaya ne, attaqwa. Sai ya ce mene? Ya ja'al lahu makhraja, zai bashi mafita. Meye mafitan? A lafiya, a imani, a dukiya, a shiryan 'ya'ya, a wani mafita. Duk abin da zaka shiga na matsala, ya ce ni zan nuna hanya, zan baka mafita. Kaga ai kaman a ce aiki ɗaya kai an maka ɗaya. Sai ya ce ba wannan ba, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, zan kuma azurta shi ta inda bai tsammani. Ka san a baka arziki ta inda baka yi zato ba, akwai tada ƙwaƙwalwa, akwai tashin kai. Kana zaune kawai ka ji wani ya kira ka ya ce kaza, shikenan. Kai ne wane kazan ne, an ce kaza, eh, wane ne ce, a shikenan, an gama kawai. Je ka wurin wane kai kaza, shikenan. Ka cike takarda kaza ko ka samu wane, mun ce ai maka kaza, mun yi gaba. Nan kai daɗe, wane ne kai, ba sai ka san ni ba. Min haythu la tahtasib, ya gama, shikenan. Allah ya taimake mu. To wal unsu bihi, da kuma ɗeba kewa da Allah subhanahu wataala. Ina ma'anan ɗeba kewa da Allah? Duk damuwan da ka shiga, in ka tuna Allah, damuwan za ta tafi. Daga cikin albarkan da Allah ya ma ɗalibin ilimi kenan. Ko zagin shi kai ka bakanta mai rai, ko wani abu ke ci masa rai, wallahi in dai zaka buɗe littafi ka wuce ta gaban ayoyi da hadisi, na rantse da Allah sai ka ji damuwan na ya fita a ranka. Sai dai in ka gama ta dawo, wannan kuma ɗan adam kake, tara kake, baka cika 10 ba, amma karanci za an cire maka damuwa na wani lokaci. Wal haya'u minhu, da kuma jin kunyan Allah. Wal ragbatu ilaihi, da tsaban kwaɗayin abin da ke wurin Allah. Wal isti'anatu bihi, da kuma neman taimako da Allah wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu. Wat tawakkul alaihi, da dogaro a gare shi. Wa husnu ibadatihi, in har ka san waɗancan siffofi na Allah, to zaka kyautata bauta a gare shi. Wa nailu a'zami thawabihi, kuma da haka ne zaka samu mafi girman sakamakon da Allah ke ba bayi. Malai ce ba ni na faɗa ba, Allah da kansa ya faɗa cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala ya ce fa'alam, to ka sani, annahu la ilaha illallah, babu an bauta bisa cancanta face Allah. Wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka, walil mu'minin, ka roƙa ma muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, mun fassara da za a ba da cewa Allah yana sanin wato majuyanku, inda kuke zuwa da rana, wa mathwakum, da inda kuke komawa da dare, asalin makwantanku kenan. Kawai na ga wannan gaban za ta fi dacewa da tsayuwa, saboda ya ce athani, in mun shiga athanin kuma da tsawo, to ina ga sai mu takaita a nan insha Allah. Amin, insha Allah. Dan barar littafin. Amin. Kafin mu rufe akwai sanarwa. Mako 2 da suka wuce mun kammala littafin Dariqus Salihin ila Rabbil Alamin wanda muke yi a masallacin Ummina Aisha da ke nan layin Imam Alhaji Bello Abdullahi Road. Insha Allah gobe Lahadi za mu shiga sabon littafi na biyu, shine wannan littafin da ke hannuna. Za mu fara shi gobe bayan magariba. Sunan littafin Muktasar Usuli Ahli Sunna, wato takaitaccen bayani game da tushen asal ahli sunna, maɓuɓɓugan sunna, da inda ahli sunna suke rayuwa, da tushen su, da asalin wato abin da shine ginshikin abin da ahli sunna suka rayu, suka tsayu a kansa. Insha Allah ta'ala gobe za mu fara karatun littafin bayan magariba a makwafin Tariqus Salihin. Wanda ke buƙatar littafin sai tuntuɓe a Mika'il YYG ko suna wurinsa insha Allah ta'ala. Yana ga naira 2,000 ne littafin yake ga wanda ke buƙata. Zai iya mallaka kafin ranan, za a iya mallaka gobe a wurin karatun in Allah ya so ya yarda. Malam Nura gashi. Insha Allah a nan nake ganin za mu takaita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.